بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 11 ga watan Jumada Saniya, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da 25 ga watan Disamba shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan karatu a yau Litinin a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha zai zo ne daga wannan masallaci na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma za mu ci gaba da karanta wannan littafi ne na Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu muna cikin wato fasali ne na 24, kuma a ƙarƙashin babi na biyu. Wannan yana yi mana bayani ne game da wato abubuwa da tsarkakakken sarki ya yi wato na fifitawa game da abin da ya shafi wato siffofin annabawa da kuma manzanni. To muna cikin bayani ne kan siffofin annabawa da manzanni. To mun tsaya ne a shafi na 146. Yau kai tsaye za mu tashi ne a kan shafi na wato 147. Kuma muna ta karanto wato annabawa ne da siffofinsu ɗaya bayan ɗaya. Mun kasance wato mun yi bayani akan Annabi Dawud alaihi salam. Aka ce sallar da Allah ya fi so, kamar yadda manzon Allah ya karantar da mu, hadisin yana cikin Bukhari wurare da dama, ya zo cikin Muslim, sallar da Allah ya fi so ita ce irin sallar da Annabi Dawud yake yi alaihi salatu wassalam. Kuma azumin da Allah ya fi so shine azumin da Annabi Dawud yake yi alaihi salatu wassalam. Ya kasance yana bacci na tsawon rabin dare, ya kuma tashi ɗaya bisa ukun dare idan ya rage, sannan ya sake komawa bacci idan ɗaya bisa shidan dare ya rage. Sannan yakan yi azumi a yini guda, ya kuma ware yini guda ya ci abinci, ba zai yi azumi a wannan yinin ba. Ya kasance kuma yana sanya tufafi wanda yake kamar na auduga, sannan kuma yana shimfiɗa gashi a inda zai kwanta, kuma yakan ci wato biredi ne na sha'ir tare da ainihin wato gishiri da matoka. Kuma yakan yi wato yakan haɗa abin da zai sha na abin shan shi, yakan wato haɗu da hawaye saboda tsoron Allah. Kuma a taɓa ganin shi ya yi dariya ba bayan wannan wato alkhadi'a, kuskure da Alƙur'ani ya hakaito mana. Sannan ba a taɓa ganin shi ya ɗaga idanuwan shi zuwa ga sama ba saboda jin kunyan mahaliccin shi, ya ɗaga idon shi haka sama ko ya ɗaga kanshi sama, ba a taɓa ganin shi ya yi haka ba saboda yana jin kunyan mahaliccin shi wanda ya buwa ya girmama. Bai kuma gushe ba yana mai yin kuka tun bayan wannan khati'a na kuskure, kamar yadda Alƙur'ani ya hakaito mana wannan, tsawon rayuwar shi baki ɗaya. Inna hadha akhi lahu 99 na'aja wa liya na'jatun wahida فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Wannan shine abin da Alkur'ani mai girma ya hakaito mana na abin da wato Allah ya turo wani mala'ika yake ma Annabi Dawud da tambaya ga mutane ne waɗanda suke su biyu.
Ɗaya abin da yake da shi, wato yana da tumaki guda 99, ɗayan kuma yana da guda ɗaya. To har dai zuwa ƙarshen wannan ƙisan, sai Annabi Dawud ya fahimci cewa lalle ne ya yi kuskure, sai nemi yafewan mahaliccin shi, ya faɗi yana mai sujada. To shine bayanin da ke fitowa, tun daga wannan lokacin ba a ƙara ganin shi yana yin dariya tare da ainihin wato turaman shi su bayyana ba. Wannan shine bayani da yake yi. Wakila ake cewa baka, ya yi kuka, hatta na batal ushbu min dumu'ihi, har sai da aka sami wato abin da ake ce mal ushbu, ciyawa kenan, sai da ya wato fito daga ƙasa saboda zubar hawayen shi da ya ta yi a ƙasa, har sai da ainihin ciyawa ta tsira a nan inda hawayen nashi ke zuba. Wa hatta takhadat dumu'u fi khaddihi ukhdudan, kai har sai da ainihin wato hawaye a nan ainihin kunce shi, ainihin har sai da suka samar da ainihin wato kaman ramuka, ko mu ce tiraku, ma'ana har sai da suka samu wato wurin, wato kaman yadda ka san in ruwa na wucewa wuri, a ce wannan ruwan har ya zamanto cewa ya haƙe wani wuri, ya mai da shi kamar rami rami. To har sai da ainihin hawaye ya ma fuskar shi haka. Wakila aka ce wato kana ya khuruju mutanakkiran, ya kasance yana fitowa irin fitowar da ba za a gane ko shi ne ba. Ya ta'arrafu siratahu, yana neman sanin shin yaya labarin shi yake a wurin mutane, yaya mutane suke ɗaukar shi. Fa yasma'u sana'a, sai ya dinga jin mutane kowa yana san barka, ana yaban shi. Fa yazdadu tawadu'an, wannan sai ya ƙara mai ƙasƙantar da kai ga Allah, ba ganin cewa ni tsarkakakke ba. Wannan game da Annabi Dawud kenan. Wa qila li Isa alaihi salam, aka ce ma Annabi Isa, saboda ba da abun hawa, cewa law ittakhadta himaran, da dai ka ma riƙi jakin da zaka dinga hawa. Kaga dai duk wanda ke hawa jaki ba alama ce ta girman kai ba ko ɗagawa. Qala, sai ce ana akramu ala Allah ta'ala, ni ko na fi daraja ga Allah madaukakin sarki, min an ya shagala ni bi himarin, da ya shagalantar da ya sa in shagala da jaki. Darajar da nake da ita a wurin Allah ta fi ya sa ni dan jaki ya dinga taimaka min ina hawa in shagala da shi, nemo mai abinci, wurin ɗaure shi, abin sha, kula da shi, abubuwa da dama, in shagala da jaki bayan ga Allah. Allah ya fi da ya sa ni in yi wannan hidima. Ma'ana yana ganin sai ya fifita ya zama miskini fiye da ainihin ya riƙi wata dabbar da zai ta mata ainihin wato wannan bauta. Wa kana yalbasu sha'r, ya kasance yana sanya gashi. Wa ya'kulu shajar, yana cin 'ya'yan itatuwa. Wa lam yakul lahu baitun, bai ma da gida. Aina ma adrakahu an-nawmu nam, duk inda bacci ya riske shi a nan yake yi. Wa kana habul asami ilaihi, ya kasance mafi soyuwan sunaye a wurin shi an yuqala lahu miskin, a ce mishi miskini. Mun san idan an ce miskini ana nufin mai matsananciyar buƙata a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya zamanto cewa bukatan mu a wurin shi kuma Allah ya biya mana bukatan mu. Wakila aka ce inna Musa alaihi salam, Annabi Musa, lamma warada ma a Madiyana, a lokacin da ya gangara wannan ruwa na wannan gari da ake cewa Madiyana, kanat tura khudratal baqli fi batnihi min al-huzali. Wato kanat tura, ya kasance ana gani. Me ake gani? Khudratal baqli, koren nan na ainihin albasa mai lawashi, fi batnihi, a cikin shi, min al-huzali, sabida ainihin wato rama. Wato har sai da ya zamanto cewa ana ganin alaman kore na me kenan, na ainihin wato a albasa mai lawashi a cikin shi. To kaga wannan ma akwai wanda suke cewa shi Annabi Musa wato baya da hasken fata, suke neman su riskar da shi da ainihin wato baƙaƙe. To kaga ko ai wato ganin abin da yake ciki, in dai mutum wato misali kamar muƙaddara kamar mu ce yanzu alama ta shawara, kaga ganin alamar shawara da ake a gajijiyar mutum ya kore, idan baki ne ba a gani, sai in fari ne ake gani. Mun fahimta ai ko? Yawa, to kaga wannan shine abin dubawa a nan, duk da dai nan malam bai kawo mai sanadi ba maganan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ne tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wannan hadisi ne da ya tabbata, Yace laqad kana al-anbiya'u qabli yubtala ahaduhum bil faqri wal qamli. Wato annabawa sun kasance kafin ni a aiko ni akan yi ma ɗayansu jarabawa da talauci, wal qamli, da kuma ƙwari. Wato kamar tun da irin can da ne ba a da abubuwan da ake da su wanda ma'ana kenan ƙwari kamar kwarkwata shine alƙamli ɗin kenan, saboda lokaci ne can da mutane sun yi fama da irin wannan saboda irin rayuwar da kenan. Yanzu mu ma akwai abubuwan da muke fama da su a yanzu, in Allah ya sa duniya da sauranta da tsawo, nan gaba ba za a ji su ba. Kuma nan gaban an gani sai a ce to wayannan kuwa suka yi sakaci har da ire-iren wayannan abubuwan suka same su. Mu ma nan inda za ka tuna da akwai mutane da sun yi fama da irin wayannan ƙwarin irin haka. Kamar yanzu irin cututtukan da aka yi a baya yanzu babu su. Ina 'yan rani take yanzu? Kaga yanzu babu ita. Da yawa ma yanzu mutane an ce 'yan rani ma ba su santa ba, wanda shine za ka ga mutum da cin zanzana. Yanzu yana da wuya ko ka ga mutum ɗan shekara 60 ka gan shi da 'yan rani, yana da wuya, sai dai wanda ya ke 'yan shekara 70 ko sama da haka. Maganan 'yan rani yanzu an kashe ta. Ko maganan yanzu ciwon baras, kuturta, kaga shi ma yanzu yana da wuya ka ga mutum wanda yana da wuya yanzu kamar da yanda kake ganin kutare ka dinga ganin su yanzu. Kaga an samu sauƙi daga irin wayannan matsalolin. To a nan gaba in gaba ya ta ƙara matsawa, akwai abubuwa da dama da za ka ga cewa saboda wato ci gaba da ainihin wato tunda duniyar ta zo ƙarshe, za ga duk ana rasa su, babu su na abubuwa wato na tawaya. Da mutum nawa ne ke da riga biyu? Da hayar riga ake yi. Da in gari ya maka zafi ma, in kana da wadatattun tufafi sai ka ɗauka ka kai wurin dillali a rataya a zo a saya. Yanzu kaga duk ba haka. Yanzu har a dai nan ƙasar Hausa, in dai ba kaya da ake kawo mana na gumama ba ko na gwanjo, yana da wuya ka ga mutum ya sa riga, bayan ya sa riga kwana 2 ya ci na buƙatar kuɗi, a ce akwai dillalin da zai je ba a saya a rataya, ko a kai a ajiye, in an saya a bashi kuɗi. Yana da wuya ka ga wannan. An riga an wuce wannan zamanin. In ka ga yanzu an sai tsofaffin kaya ko kayan da aka yi amfani da shi, to ba dai na sawa a jiki ba, sai dai irin kayayyakin amfani kamar mota ko gidaje ko wani abu. Amma in dai abu ne tun daga abin da zaka ɗora a kanka har zuwa abin da zaka sa na takalmi, babu wanda zaka cire ka ba ya saya, sai dai ka cire ka ba da kyauta ko ka ba da sadaka. Kaga zamani ya zo da wannan canjin, wanda da mu dai da muka taso ba haka muka ga ake ba. Mun gani har da akwai inda ake ba da hayan kaya da kuma inda ake rataye kaya ake sayarwa. Da matasa ma in wani ya ganka da riga mai kyau zai zo ya yi ƙoƙarin da Allah nawa ka saya, ya nemi irin ta bai samu ba, musamman na gwanjo, nawa ka saya, sai nemi ya ninka ma kuɗi ya ce dan ta yi mai yana son da ya saya. Yanzu kaga dai an wuce wurin irin wannan abubuwan. To duk wannan yana daga cikin buɗe arziki da Allah ya yi mu bayi, kuma wannan ya kamata mu ji tsoron Allah, mu girmama Allah kan irin wayannan abubuwan. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da muka taso a zamanin da muka san ire-iren wayannan abubuwan, dan suna da matuƙar muhimmanci, saboda kai da kanka ka fahimci yadda rayuwa take. Yasa yana da kyau ka dinga sanar da yaranka irin yadda rayuwa take, don ya zamanto cewa su taso su zama mutane na sosai, kada su zamanto abubuwa da yawa suna ganin sun fi ƙarfi. Kamar ta wani mutum ne yana da 'ya'ya, shikenan sai aka yi wahalar mai, direba ana ta jira ya zo ya kai yara makaranta, bai zo ba. Ko da ya zo sai yake cewa ya yau kai jinkiri tuntun nake ta jira ba. Sai yake cewa wahalar mai, ba mota ne, saboda wahalar mai mai ta fama na wahala. Sai yaran suka ce shi ba menene kuma wahalar mai? Da yake a can ne su ba san wahalar mai ba, ha ce ba motan hawa. Sai ce to haka ne. Sai ce to yau da tun da kun zo tafi makaranta. Da gari ya waye sai ce a je a shiga motan haya. Suka je, sai an zo mutum biyu sun shiga, sauran ba su shiga ba, a sake sakkowa don ka a taɓa ba su. Aka wahala aka jigata. Da suka dawo sai ce yanzu kun san wahalar mai? Suka ce sun gane me ake nufi da wahalar mai. Kaga an karanta da su a aikace. Mun fahimta ai ko? Akwai wata ita ma makociyarmu da muka zauna da ita, to da yake a ɗanta na cikinta ya yi gwamna a lokacin soja, sai wata ran take ban labari, ta ce suna hira yara na wurin, sai take cewa kai, ƙasan nan akwai matsala. Shine sai ya zo ke cewa mama menene matsala? Shi da mamar shi da ta haife shi wai suna tambayan kakarsu Ita tana tambayar sirikarta, su kuma jikokin suna tambaya wai menene matsala? Su ba san me ake nufi da matsala ba. Dan Bahaushe yana tambaya wai menene matsala, shine sai take gaya mu wai ba su san me ake ce matsala ba. Take faɗi wani lokaci daga cikin yaran wani ya kira shi ya ba shi kuɗi, ce me zai da su wannan kuɗi, shi ne zai da su. To shi yasa duk yana daga cikin abun nan ka nuna ma yaranka yanda ake neman kuɗi, su wahala don su kimanta. Kaga yanzu mu da muka taso, yanayin tasowan da muka yi, babu yanda za a yi yanzu mu kuɗi su bita ta gaban mu musu riƙon da Bahaushe ke ce mu riƙon sakainan kashi, saboda mu rayuwa mun goge ta, ta goge mu. Mun fahimta ai ko? Yawwa, ni kamar nan na yi fashin dutse. Ka ko ga fashin dutse ba kankanin abu ba ne ba. Wani muka taɓa haɗuwa da shi ce, kai malam, kai dai tunda ka taso dai rayuwar nan an dafe ma komai ne, na ga sai dai ka zo ka zauna in dare yake ta karatu. Sai ce da ko ka san irin rayuwar da muka yi, da ko baka faɗi haka ba. Ya ce saboda haka ba mun taso ne rayuwa a kwance ba, na yi fashin dutse da ka gani, mun yi yawo wuri wuri na neman kuɗi, mun yi aiki iri iri da sauransu. Kamar yadda Malam Ja'far yake ba da labari, ya ce ya yi wanki da guga, zai karɓi kayan mutane ya wanke, ya shanya su bushe, ya goge. To duk irin wannan, in mutum ya san wannan abu a rayuwa, shine zai zama nagartacce. Ban taɓa ganin mutumin da yake hutawa bai wahala ba a farko. Komin dukiyan da mahaifinka zai tara ma, matuƙar baka wahala ba, duk tarwatsewa za su yi. Saboda haka dole sai ka wahala sannan za ka ji daɗi. Duk wanda ka ga yana jin daɗi, to dama ya wahala. In ko ka ga yana jin daɗi bai wahala ba, to ka sa ka fara mai ƙirgar lokaci na wahala tana nan tafi. Domin ita wahala ne ƙa'ida ne sai an yi ta, ko dai a yi ta da ƙuruciya ko kuma a yi ta bayan an tsufa. Dole ne wahala sai an yi ta. Shi yasa kakka yadda farin gashi ya shiga cikin rana. Farin gashi ba sa daidai da rana. Mun fahimta ko? Sanda kake cikin ganiyan ƙarfi, to ka shiga cikin rana. Amma bayan ka tsufa, wato farin gashi ya fara fita, to lokaci ne ka huta. Kamar wani lokaci na taɓa zuwa railway zan sayi doya, an jima sosai, sai wani dattijo ya zo, sun da yana son a bashi kuɗin da zai abun malam, sai ya zo ya kama ya a wannan ga zuciyan yana so zai ɗaga ja, jiki ba ƙarfi. Ni da yake so yi ma hidiman dan bashi kuɗi, jikin na ya fi nashi ƙarfi. To ga zuciya yana son ya ga ba ƙarfi. Shi yasa duk irin wanda ka gan su ɗin nan suna abun nan, ba a taɓa samun ɗan iska da ya ɗaukaka ba sai dai ya bi iskancin. Amma a ce wannan mutumin dama wai ai maganan daga iskanci ne har ya kai inda ya kai, a ba a samu haka. Duk mutumin da zai zama nagartacce sai ya zamanto cewa ya bi hanya ta ƙwarai sannan yake zama nagartaccen mutum. To duk wannan abubuwan yana da kyau wato a dinga karantar da yara su. Wa kana habba ilaihim min al'ata'i ilaykum, wato kuma hakan ya kasance mafi soyuwa gare shi min al'ata'i, daga kyauta, ilaikum, wato zuwa gare ku. Wa qala Isa li khinzirin laqiya, Annabi Isa alaihi salam ya ce ma wani alade da ya gamu da aladen, alade ne dabba, ya ce izhab bi salam, ka tafi cikin aminci, ba tsakanina da kai babu cutarwa, yake ce ma aladen. Kaga ba kamar yadda za gani da yara sai a dinga musu tsawa. Ai da mu idan alade ya shigo inda muke za ga baya jin sauƙi, musamman kaman irin za ga inda ainihin Hausawa ke zama, aka ce alade ya kiwo, masu watsa mai ruwan zafi ne, masu duka ne. To ba wannan karantarwa ba karantarwa ne na addini ba. Mun fahimta ai ko? Ba karantarwa ne na addini ba. Abin da yake ce mai kenan izhab bi salam. Na san wani zai ce to yanzu da aka yi magana yana ji, dabbobi suna jin magana mana. Duka dabbobi in kai musu magana suna ji, suna jin ko me kace, yaren da kuke yi a wannan wurin suna fahimtar shi. Faqila lahu fi dalika, sai aka ce mishi game da haka. Faqala, sai aka cewa ya kake cewa har alade ne kake ganin cewa ya tafi cikin aminci? Faqala, sai ce akrahu, ina kyamar an u'awwida lisanil mantiqa bisu, ina kyaman in saba ma harshe na furta mummunan abu. Ina son duk zan san da zan faɗi magana, in faɗi magana wacce take kyakkyawa. To ina ga wani ma za ka ga malami ne yana zagi ga a cikin ainihin wato me yake da suna a tawassul ijtima'i, kaje yana magana yana ashar, yana zagin wasu, yana nuna abun nan, in an ma matsa ya ce ai manzon Allah ma ya zaga, shi yasa shi ma yake zagin, wal iyazu billahi. Kaga wannan baya ciki. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce kana ta'amu Yahya al-ushb, Abincin Annabi Yahaya ya kasance ciyawa ne. Wa kana yabki, ya kasance yana kuka, min khashyati llahi, saboda jin tsoron Allah, hatta takhadha dam'u majran fi khaddihi, har sai da hawa ya samu wurin gudana daga kuncin shi. Wa kana ya'kulu min al-wahshi li'alla yukhalita an-nas, ya kasance kuma yakan ci a keɓe don kada ya cakuɗa da mutane. Gane ai ko? Duk wannan Mujahid yake faɗi. Duk wannan yana nuna mana kankan da kai da sai kasance suke yi. Kuma duk wannan yana nuna mana, to idan dai kai kana cewa maganan kana ganin rashi ne, to ka kai annabawa rashi ne? To wannan dirar rashi ne ga zukata. In ka samu kanka cikin wata rayuwa, ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka. Idan da kowa zai da abin da Allah ya raba ya bashi, da za ga babu wanda zai ɗauki kayan wani. In mutum ya da abin da Allah ya raba ya bashi, bayan da za a iya taɓa matar wani da dai sauran ire-iren abubuwa makamanta irin wannan. Ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka, nakan nan shi yafi kyau. Na waninka ka rabu da shi, canza waninka, ka kalli ma wanda nashi bai kai naka ba, sai ka zauna lafiya. Wa haka Tabari an Wahb, al-Imam Tabari ya hakaito daga Wahb ibn Munabbih, anna Musa kana yastadillu bi arish, wato Annabi Musa ya kasance ya zauna yana jin, ya zauna wato a inuwa, ya zauna ya kasance yana zaune yana shan inuwa. Wa kana ya'kulu fi nuqratin min hajar, kuma ya kasance yana ci ne kamar tsatsaga daga dutse. Wa yakra'u fiha idza arada an yashrab, kuma ya kasance sanda zai sha sai yake sha kamar irin wanda bai da hannu. Wanda bai da hannu in zai sha, kaga zai sha irin yadda dabbobi ke sha kenan, saboda ba hannun ɗagawa. Kama takra'u dabba, kamar yadda dabba ke shan abu. Me yasa yake yin wannan? Tawadu'an lillahi, dan kaskantar da kai ga Allah, bima akramahu Allah, saboda yan darajar da Allah ya yi mishi, min kalamihi, na yin magana da Allah da yake yi kai tsaye. Shi yasa sai yake yin haka dan ya nuna yanzu shi ba kowan kowa ba ne ba, bawan Allah ne wanda yake kaskantacce a gaban Allah. Malam ya ce mana wa akhbaruhum fi hadha kullihi mastura, wato labaransu game da wannan dukka rubutattu ne. Wa sifatuhum, sannan sifofinsu, fil kamali, wurin cika, wa jamilil akhlaq, da kyawawan ɗabi'u, wa husnul suwar, da kuma kyakkyawan surar jikinsu, wa shama'il, da kuma kyakkyawan abun da ke naɗe na ɗabi'unsu, ma'arufatun mashhura, sanannu ne kuma sun shahara. Fala nutawwilu biha, ba sai mun tsawaita da su ba. Wala taltafit, kada kuma ka yi waiwaye, ila ma tajiduhu fi kutub ba'd jahalatil mu'arrikhin, a cikin littafan wasu da suka jahilci wato tarihi, wal mufassirin, ko wasu malaman tafsiri suka jahilci hakan, suka zo da mimma yukhalifu hadha, na abin da ke saba mu wannan bayanin da ka ji, in ji Alqadi Abul Fadl Iyad. Wannan fasali ya kare na 24. الفصل 25، sai fasali na 25، حديث الحسن عن ابن أبي هالة في جميع الشمائل. Wannan hadisi ne na shi Alhassan daga Ibnu Abi Hala da fi jami'i shama'il, game da ainihin taron wato shama'il, abubuwan da ya shafi wato siffofi na halitta na abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce mana: qad atainaka akramaka Allah, lalle ne mun baka, kai ne karatu, Allah ya maka daraja, min dhikril akhlaqil hamida, na ambatan ɗabi'u waɗanda suke abin yabo, wal fada'il majida, da kuma abubuwa na falala masu girma, wa khasalil kamalil adida, da kuma ɗabi'u na cika masu yawa. Wa arainaka sihhataha lahu sallallahu alaihi wa sallam, kuma mun nuna maka ingancin su ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa jalabna min al-athari ma fihi maqna'un, sannan mun zo daga cikin wato hadisai ko asar, wato gurabu na zancen sahabbai, na abin da yake akwai wato wadatarwa a gare ka. Wal amru ausa, kuma al'amarin ya fi haka yalwa. To fa majalu hadha bab, fage na shi wannan babi, fi na abin da ya shafi wato shama'il, sifofin Annabi, fi haqqihi, ga haƙƙin shi sallallahu alaihi wa sallam, mumtaddin, miƙaƙƙen abu ne, yanqati'u duna nafadihi al-adilla, Wato sai zamanto cewa abin da ya shafi wato ƙarewar shi, duk wani abin da wato yake yin nuni na wasu dalilai wato da zai nuna ƙarewansu, hakan na yankewa. Wa baharu ilmin, sannan kuma teku ne na ilimi, khasa'isuhu, ko kuma teku ne na ilimin abin da yake banci hakan, zakhirin, abin da yake cike, la tukaddiruhu dila, wanda guga ba ta gurbatar da shi. Walakin na sai dai mu ataina fihi bil ma'ruf, mun zo da sanannen abu ga addini, mimma aktsaruhu fi sahih, na abin da yake mafi yawan shi yana cikin Bukhari ko kuwa yana cikin ingantacce, wal mashhur, da abin da ya shahara, min al musannafat, daga cikin ainihin wallafe wallafe. Wa qtasarna fi dhalika, sannan mun taƙaita game da haka, bi kullin, mun fahimta ko, da abin da yake kaɗan, min kullin, na daga duka, wa ghaidin, sannan kuma mun taƙaita da abin da yake wato zurfi, min faidin, daga ma kaɗe, ma'ana daga abin da yake mai yawa. Wa ra'ayina, ko muke ganin, an nakhtima hadhihi al-fusul, da mu cika wayannan fasilla baki ɗayan su, bi dhikri hadithil Hasan, da ambatan hadisin shi al-Hasan, an ibn Abi Hala, daga dan Abi Hala, li jam'ihi, saboda ya tattaro, min shama'ilihi, daga ainihin sifofin Annabi, wa awsafihi, da dai kuma sifofin shi din na halitta, kafiran, masu yawa, wa idmajihi, mu kuma haɗa su, jumlatan, a dunkule, kafiyatan, masu gamsarwa, min siyarihi, daga duk tarihin shi, wa fada'ilihi, da falalan shi. Wannan sulhu, musadar da shi, bi tambihin latifin, da faɗakarwa wanda yake mai zurfi, ala garibihi, akan abin da yake bako, wa mushkilihi, da kuma abin da ke rikitarwa. قال القاضي أبو الفضل عياض يكي حدثنا القاضي أبو علي الحسين بن محمد الحافظ رحمه الله بقراءة عليه سنة 508. Yake cewa na karanta kenan malam na yana ji, shine abin da yake nufin bi qira'ati alaihi, a shekara ta ainihin wato shekara ta 500 ta 508 bayan hijira. قال حدثنا الإمام أبو القاسم عبد الله بن طاهر التميمي فيما قرأت عليه، شيما أنا كرنت أنا سوراري كنا. قال أخبركم الفقيه الأديب أبو بكر محمد بن عبد الله بن الحسن النيسابوري، والشيخ الفقيه أبو عبد الله محمد بن أحمد بن الحسن المحمدي، والقاضي أبو علي الحسن بن علي بن جعفر الموخصي، قالوا بكن سكتشي حدثنا أبو القاسم علي بن أحمد بن محمد بن الحسن الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الحيثم بن كليب الشاشي قال أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الحافظ، الإمام الترمذي كنا، قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي إملاء من كتابه قال yake cewa حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة أم المؤمنين يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال yake cewa سألت خالي، na tambayi wato ɗan uwan mahaifina, in ɗan uwan mahaifiyata shine Hind ibn Abi Hala, Hindu dan Abi Hala nake tambayan shi. Qala al-qadi Abu Ali rahimahullah, ya dai ci gaba da cewa bayan ya kawo wannan sandin, yake cewa qara'atu ala Shaykh Abi Tahir Ahmad ibn al-Hasan ibn Ahmad ibn Khadadad al-Karji al-Baqillani qala وأجاز لنا الشيخ الأجل أبو الفضل أحمد بن الحسن بن خيرون قال حدثنا أبو علي الحسن بن أحمد بن إبراهيم بن الحسن بن محمد بن شاذان ابن حرب بن مهران الفارسي قراءة عليه فأقر به. قال أخبرنا أبو محمد الحسن بن محمد بن يحيى بن الحسن بن جعفر بن عبد الله ابن الحسين بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب المعروف بابن أخي طاهر العلوي قال حدثنا إسماعيل بن محمد بن إسحاق بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين بن علي ابن أبي طالب قال حدثنا علي بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين عن أخي موسى بن جعفر عن جعفر بن محمد عن أبيه محمد بن علي عن علي بن الحسين قال الحسن بن علي واللفظ لهذا السند. شيء الحسن بن علي كتوى لفظ wannan sanadi. Sa'altu khali, na tambayi dan uwan mahaifiyata shine Hind ibn Abi Hala, an hilyati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Tambayar da na mai na ce gaya min yaya kwalliyar manzon Allah take, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa kana wasafan, kuma ya kasance mutum ne wanda yake ya kware wajen description, ma'ana siffanta abu. Wa ana arju an yasifa li minha shay'an ata'allaqu bihi, ni kuma ina so da ya siffanta min wani abu daga haka dan in rataye da shi, ma'ana dan in jingina da shi. Qala, sai yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fakhman mufakhaman. Shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai girma ne kuma abin girmamawa. Kaga ana cewa yana da kwarjini kenan, ma'ana yana da karisma. Ya tala'la wajhuhu, kuma fuskar shi kyalli take yi. Tala'lu alqamari lailatal badri, kamar yadda ka san wata na kyalli a lokacin da hasken shi ya cika. Atwala, sannan manzon Allah ya fi tsawo min almarbu'i, daga mai matsakaicin tsawo. Mutumin da yake mai matsakaicin tsawo, wanda shi baka ya wuce ɓangaren gajeru amma bai shiga tsawon, bai shiga layin dogaye ba, to manzon Allah ya fi irin wannan mutumin tsawo. Jama'a muna gane ko? Mutumin da in ka kalle shi zaka ce a wannan ba gajere ba ne ba, amma ko bai kai a ce mai dodo ba, to manzon Allah ya fi irin wannan tsawo. Wa aqsara min al-mushazzab, sannan manzon Allah kuma irin wato mutumin nan zankalele da zaka gan shi yana tafiya, irin wanda za ka gan shi zankalele kamar raƙumi, to manzon Allah bai kai tsawon irin wannan mutumin ba, don wannan tsawon muni ne, ba kyau ba ne ba. Mun fahimta ko? Sannan manzon Allah kuma aziman hama, yana da wato babban kai. Ka san ƙaramin kai shi ma illa ce. Yana da wuya ka ga mutumin da yake mai ƙaramin kai wanda ka gan shi kamar an ɗaga gora a cikin taro, ka gan shi da cikan hankali sosai ko ka gan shi da cikan nazari sosai, yana da wahala. To in aka ce wannan mutumin yana da kai mai girma, alama ce ta yabo a cikin Larabawa, ko kuma a cikin yana kyauta zaton haka. Dan za ka ga cewa in mutum ya cika ɗan kai, zaka ji ana cewa kai kaka mana harkar mai ɗan kai. To za ga kenan alama ce ta nagartaccen mutum ya zamanto cewa yana da babban kai. Rajular sha'ar, kuma manzon Allah ya kasance mai sakakken gashi ne. In faraqat aqiqatuhu faraqa, ma'ana idan ya zamanto cewa ya saki gashin sai gashin ya saku ko gashin ya rabu. Wa illa, an ba haka ba, fala yujawizu sha'ruhu shahmata udnayhi idza huwa farahu. In ba haka manzon Allah gashin shi baya wuce fatun kunnuwan shi idan ya kasance ya cika gashin, gashin baya wuce fatun kunnuwan shi. Azharar launi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato shi launin shi fari ne, shi ake nufi da azharar launi, wato launi mai kyau kamar na inda muke kallon fulawa ta ƙayatar da mu. Wasi aljabini, manzon Allah ya kasance bai da tsinin goshi, ma'ana kenan yana da faɗin goshi, domin illa ce ka ga mutum da tsinin goshi, to saboda haka yana da faɗin goshi. A zajjal hawajibi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai ɗan kwararren, wato idan ka ga giran shi haka yake kaman baka, giran shi haka yake kaman baka, an gane ai ko? Ma'ana giran yayi haka, ya ɗan yi kobin haka, haka giran manzon Allah yake. Sawabiga kuma giran a cike take, ma'ana ba za ka dinga ganin cewa misali wurin a sirɗa ba ba gashi, a'a ya kasance a cike yake da gashi. Min gairi ƙaramin, ba tare da kuma gashin shi za ka ga yayi ciko ciko haka ba kamar dodo, ma'ana gashi ne a cike a kwance. Mun gane ai ko? To shine abin da yake nufi.
Fi ghairi qarnin bainahuma. Sannan manzon Allah yana da irqun, jijiya akan shi ɗin, wanda yudirruhu al-ghadab, wanda idan yayi fushi sai hakan yake cika, ma'ana za a gan shi ya kumbura, alamun ya fushi kenan. Aqnan li'irnaini, yana da tsawon wato hanci, ma'ana yana da karar hanci kuma yana da tsawon tozon hancin. Lahu nurun ya'lu, sannan manzon Allah yana da haske da wannan hasken ya lulluɓe shi. Wa yasabu man lam yata'ammalhu, wanda bai lura ba zai dinga tsammanin cewa ashamma, wato zai dinga tsammanin, wanda bai sani ba zai dinga tsammanin shi mafi tsawo. Kasan lihiya, sannan manzon Allah yana da cikar gemu, ba irin gemun nan sauka sauka ba wanda har zaka dinga ganin fata a ƙarƙashin shi. A'a, yana da cikar gemu, shi ma alama ce ta kwarjini. Duk mutumin da kaga cewa a fuska yana da cikar gemu, ta cewa da muka yana da irin kasumba haka, to alama ce ta kwarjini da cika. Sannan bayan nan ad'aj, manzon Allah idan shi ya kasance baki ne sosai, shi ƙwayar idan wanda ake gani nashi ya kasance baki ne sosai. Sahalal haddaini, kuma yana da sauƙin kuncin nan guda biyu, ma'ana bai da kaifinsu. Bali alfani, manzon Allah ya kasance wato kenan bakin shi ba ainihin irin bakin tsofaffi ne ba, irin bakin tsofaffi shi ne za ga leɓen nan a feƙe, za ga kamar mai taunannen leɓe. A'a, ya kasance mai cikan wato labba ne, mai cikan baki ne. Kuma mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance wato ashnab, wato fari ne shi, ma'ana mai farin haƙora shi ne ake nufi da ashnab, mai farin haƙora ne, haƙorin shi fari yake, babu maganan gansa kuka gansa kuka ko irin abun nan da yake makale da gasa shi. Mufallajan asnan, ko manzon Allah ya kasance haƙorin shi ba a matsa suke ba, a bubbuɗe suke, ma'ana akwai alama ta kafa na shigan iska kenan, za mu ce wushirya, ma'ana haƙorin shi ba duk suna mammanne da juna ba ne ba, akwai ɗan kafa a tsakani. Muna fahimta ko? Sannan daƙiƙal masruba, manzon Allah ya kasance wato kenan shi a yanda yake yana da ainihin gashi tun daga ƙirjin shi har zuwa wato ƙasan cibin shi, ma'ana mutum ne wanda yake mai gargasa ne shi, mai barwan gashi ne. Ka anna uquduhu jidu dumyatin fi safa'il fidda. Idan ka ga ainihin wato wuyan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kaman ka ce wuya ne na irin yadda ake yi ma 'yan bebi wato kwalliya, cikin wato abin da za ka gan shi, wato abin da yake tar, babu wani abu na kaman abin da ya shafi wato azurfa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wa sallama za ka ga kaman irin duniya ɗin nan, irin kayan wasan da ake ma yara, haka za ga fuskan shi take wato a siɗe kenan, babu ainihin ka ga can ya molake ko ka ga nan ya wani zoƙoto haka ɗin nan. Shine abin da malam yake faɗi. Mu'tadilal khalqi, mai madaidaiciyar halitta ne shi, inda ya kamata ya kauri za ga yayi kauri, inda ya kamata ya zama mara kauri za ga gan shi a haka. Badinan, mai cikakken jiki ne, mutamasika, ma'ana manzon Allah mai haɗaɗɗen jiki ne shi, ba mai sakakken jiki kamar jikin mata ba, ma'ana jikin shi a cure yake, a haɗe yake. Sawa al-batni wa sadri, da ƙirjin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da cikin shi a haɗe suke, kamar in ka sa rula za ga cewa a daidai a daidai suke, da ƙirjin shi da cikin shi, ma'ana cikin bai kumbura ya fito ba, ya yi daidai da ƙirjin yake. Mashihar sadri duk shi ne abin da ake nufi, wanda za a gan shi cewa misali irin mai ɗan kwararren ciki kuma wanda yake daidai da ƙirjin shi. Bai da ma bainal mankibaini, manzon Allah ba ya kasance mutum ne irin wato tsukakke ba, a manzon Allah yana da faɗi, shi yasa tsakanin wannan kafaɗa da wannan kafaɗa akwai tazara, akwai nisa a tsakani. Dakhmal karabis, ya kasance mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ƙasusuwan gwiwan shi da ƙasusuwan kafaɗan shi A cike suke da girma, suna da girma, in ka gansu a cike suke. Mun fahimta ai ko? Anwaral mutajarrid, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance wato kamar daga ƙirjin shi ko duk inda ke, ma'ana yana da haske na ainihin wato idan wani dalili zai sa wato ya zamanto cewa manzon Allah ya ce rigan shi, za ga cewa mafi haske na ainihin a inda ya zamanto cewa ya tuɓe na jikin shi. Mausula ma baina labba wa surra bi sha'arin yajri kal khatti. Sannan abin da ke tsakanin wato nashi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, abin da ke tsakanin a ƙirjin shi har zuwa cibin shi, wato gashi ne da yake tun daga ƙirjin shi har zuwa cibin shi, kai ka ce an zana ne, haka yake. Amma kuma ariyar sadiyai ne, wato kenan nonon shi na hagu da dama a tsiraice yake shi, ma'ana babu gashi a kai, kaman an sa, kaman kullum ana sa abin askewa ana aske gashin da ke kewayawa a ainihin wato ɓangaren hagu da ɓangaren dama na ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren nonon shi. Ma siwa zalika ash'ara zira'ain wal mankibaini. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin zira'in shi nan hannun shi yana da gashi a hannun, gargasa ne kenan. Haka nan da kafaɗin shi, haka nan wa ali sadri da kuma saman ƙirjin shi. Tawilan zandaini, ko manzon Allah shi dantsan shi daga nan gwiwa zuwa nan kafaɗa ake ce ma dantse ko? To shi ya kasance tsakanin nan gwiwa da kafaɗar shi yana da tsawo, ba haka yake ƙit ba, ma'ana akwai tsawo tsakanin nan gwiwan shi, tsakanin gwiwan shi zuwa kafaɗar shi, shine ma'ana yana da tsawon wato dantse. Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Rahbar raha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama tafin shi wato mai cikakken tafi ne shi, tafin hannu haka. Sha'anal kaffaini wal qadamaini, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yatsun shi na ƙafa da yatsun shi na hannu suna da tsawo kuma suna da kauri. Wannan shine siffar da ake so daga cikin wato siffofin maza, a ga cewa namiji yana da yatsa mai tsawo kuma mai kauri. Ita kuma siffan da yake abin yabo na mace shine a ganta tana da hannaye masu tsawo sirara, ba masu kauri ba. Ya zama sirara, kaga wannan kamar yar dambe kenan ai. To ana son a ga yatsunta su zamanto sirara. Shi ko namiji ba a son yatsun shi su zama haka, kaga ba zai kwari ba kenan, in ya nishi zai iya kayar da mutum. Ana so namiji in ya dunkula hannu, in dai cikakken namijin ne daga ɗan shekara 30 zuwa 40, in ya yi duka za a iya faɗuwa, faɗuwar na da sai da ƙyar a tashi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yatsun shi suke da tsawo da kuma kauri, yin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sa'ilal atraf, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato tsakanin gaba da gaba, duk tsakanin gaba da gaba za ka gansu suna da tsayi. Tsakanin wannan gaban, ma'ana duk tsakanin maraba na gaɓoɓi za ga cewa a tsawo, za ka ga cewa suna da tsayi. Kamar nan wuyan shi ba a dunkule take ba, da akwai tsayi haka. Haka nan kafaɗan shi ba a matsayi suke ba, da faɗi. Haka nan tsakanin dantse da dantse, tsakanin gwiwa zuwa zira'i, duka dai haka yake. Tsakanin wato nan cikin shi zuwa gwiwoyin shi, ko tsakanin gwiwan shi zuwa can wato diddigen shi, haka dai yake da akwai tsawo a tsakani. Mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shine Alqadi Iyad yake cewa ko cewa yayi sa'ilal atraf ko sa'iral atraf, duk dai ma'anan guda ne. Sannan mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance sabtal asab, wato abin da yake nufi shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance wato yana da akwai ƙashin shi, za ka same shi wato ƙashi ne wanda yake mai alaman cikan ƙarfi in ka ga shi ƙashin nashi, ko alaman na abin da ya shafi jiyojin shi, za ga masu alama ne wanda suke a shimfiɗe da kuma ƙarfi. Sannan khumsalan akhmasaini, manzon Allah yana da ɗangarafa. An san abin da ake nufi da ɗangarafa ko? Kenan idan manzon Allah ya aje kafar shi haka a ƙasa, Idan da kafa tana da ruwa, to idan ya zo za ka ganin cikin kafar ainihin a ƙasa, ma'ana kafar shi haka take, yana da ɗangarafa. Kaga alamun kenan ya tsayi kenan da ƙarfi. Idan mutum bai da ɗangarafa, ma'ana manzon Allah yana da ɗangarfa, bai da flat feet. Mun gane ai ko? Bai da ainihin wato kafan shi ba flat ba ne ba, shine mai ɗangarfa kenan. Shine yake cewa khumsanan akhmasaini masihal qadamaini. Kuma mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, shine ma nan ya fassara, yanbu anhu malma, wanda za ga cewa a tsakanin su din za ga cewa har za ka iya ganin ga ruwa a ƙasan su, inda da ruwa a ƙasa, in manzon Allah ya tsaya za ka iya ganin ɗagawar ruwan daga ƙafar shi. Idza zala, idan manzon Allah zai gushe daga inda yake, zala taqallu'an, yana gushewa ne kamar ɗaf haka ya ɗaga kafan, ma'ana bai da nauyi, nauyin da sai ainihin yana tafiya kamar da ƙyar da ƙyar. Ma'ana in ya tafiya jikin shi ka san cewa jiki ne wanda yake kamar mutum ne da yake cin exercise ko da yaushe. Wa yakhtu, ko manzon Allah yana yin zambiya ta kafu'an, wanda in yana tafiya zaka dinga ganin kamar iska na turo shi. Wa yamshi haunan, kuma in yana tafiya a natsa zaka ga yake tafiya, tafiya ainihin wato ta cikar kamala. Zari al-mishiya, kuma yana da saurin tafiya idan masha, idan yayi tafiya. Ka annama yanhatu min sababin, idan manzon Allah yana tafiya kamar yana gangarowa haka za gani, ma'ana kamar yana gangara in yana tafiya, haka tafiya take tap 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 haka, kafar shi wato ba ta daɗewa ciki, saboda wurin da kuma wannan musamman wannan suri na sahara, ka san yanzu tafiya ma a sahara iyawa ne, idan baka iya ban ka zo kana tafiya a sahara kafar ka nitsewa za ta dinga yi. To duk da manzon Allah inda ya tashi sahara ne, idan ya tafiya kafar shi ba ta nitsewa har ya kai ga irin a ce ya kwaso ƙasa a takalmin shi, a'a, in yana tafiya daidai wannan yashin bai nitsewa da shi. In ka zo wurin ba za ga alamun wurin ya nitsa ba, haka yake tafiya a saman shi tab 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 haka haka yake yi, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa idan tafata, idan manzon Allah zai yi waje, iltafata jami'an, gaba ɗaya ke juyawa, baya yin haka sai dai juya gaba ɗaya, baya yin haka rabi na nan rabi na nan, a'a, gaba ɗaya ke juyawa. Shine wa idan tafata iltafata jami'an. Mun gane ai ko? Khasibat taraf, manzon Allah kuma ya kasance shi ganin shi kullum ƙasa yake, ay nazaruhu ila al-ardi atwal min nazarihi ila sama. Kallon manzon Allah da ƙasa ya fi tsawo daga ainihin daga kai sama, saboda jin kunyan Allah subhanahu wa ta'ala. Jillu nazarihi al-mulahaza, mafi yawancin kallo da manzon Allah yake yi to akwai wani observation ne da yake so yayi don ya faɗa a faɗaka. Yasuku ashabahu, kuma ana tafiya shi ke shiga gaba yana jagorantar sahabban shi. Wa yabda'u man laqiyahu bis salam, kuma shi ke fara gaishe ka da zaran an zo ana tafiya, kafin ka fara gaishe shi ya fara gaishe ka. Haka mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi kasance don yin tawadu'u. To nan ne za mu tsaya, sai yake ce mana sifli mantiqahu. To yanzu ina son ka siffanta min yaya maganar manzon Allah take, in zai yi magana yaya take. To shine za mu gani idan Allah ya kai mako mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, muna roƙon yafiya ga Allah subhanahu wataala ga dukkan kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.